DHL Hausa News, DHL Hausa News. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News, mai kawo muku sahihan labarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, 'yan bindiga sun kai hari garin Katsina cikin wani ƙauye da ake kira Bakori. Wannan waje da kake gani inda 'yan bindiga suka kai hari ne wadda suka kori kowa a cikin wannan gari, suka kakkashe na kashewa, illa raƙuma da kuma sauran dabbobi da suka bari. 'Yan bindiga dai a ƙasar Najeriya suna ta yin abin da suka ga dama, suna ta cin karensu ba babbaka. To a wannan yanayi dai kana ganin wannan gari ya sun kora kowa da kowa, sun harbe na harbewa, mata sun kama na kamawa, sannan sun bar raƙuma da sauran dabbobi kamar yadda kake gani. Ka biyo mu ka sha labari a wannan, ka ga yadda 'yan bindiga suke kai hari. Sannan sun ba da saƙo a kai wa shugaban ƙasa Baba Buhari. Sun ce a gaskiya yadda lamari yake tafiya, ba za su taɓa bari a yi zaɓe a cikin lumana ba ko kuma a yi zaɓe, don gabaki ɗaya sun ce zaɓe ma haramun ne. To mai sauraro, ka biyo mu a wannan tashar mai albarka, wato DHL Hausa News, domin ganin yadda 'yan bindiga suka kai hare-hare da kuma yadda suka ba da saƙo a kai wa Baba Buhari. A cikin saƙon da suka faɗa bayan sun ce cewa ba za a yi zaɓe ba cikin lumana, insha Allahu sai sun yanda za su tarwatsar da komi. Sannan kuma suka sake miƙa wa shugaban ƙasar cewa in dai yana itifaƙin cewa akan canjin kuɗi saboda su ne, to sun riga da sun mallaki wannan kuɗaɗe da yake faɗa wai sababbin kuɗi, in yayi dan su ne ko dan siyasa. To dama abin da yayi in dan siyasa ne, sun ce suna taya shi murna ya bar wannan harka ta siyasa, amma in dan su ne, kuɗaɗe tuni suna hannunsu kamar yadda kuke gani, ga kuɗaɗe nan zunzurutu sun tare. Akalla sun kashe mutum kamar 25 a wannan ƙauye. Ka biyo mu ka sha kallo. Shin mai sauraro, kana kallo dai yadda ƙasarmu Najeriya take jirkicewa, 'yan bindiga suke yin abin da suka ga dama. Shin me ra'ayinka dangane da abin da 'yan bindiga suka faɗa akan cewa ba za a yi siyasa ba? Sannan kuma ana wata ga wata nan sun daɗa ba da saƙo a gayawa gwamnan babban banki, wato Emefiele, wadda yake jagorantar harkar kuɗi. Sun ce a jawo masa kunne sosai, ko da yake yana cikin target ɗinsu, wato suna lura da shi. Insha Allahu ko ya sauka ko bai sauka ba, sai sun ga ƙarshen shi. Ka ji sako daga bakin 'yan bindiga. Shin mai sauraro, me ra'ayinka dangane da wannan sako? Mai sauraro, ka ji rahoto daga bakin 'yan bindiga. Shin muna so mu ji ra'ayinka? Sannan me makomar Emefiele, dan shine na gaba wanda yake zuga Buhari duk abin da yake faruwa. Mai sauraro, kada ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tashar mai albarka, wato DHL Hausa News, tasha mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Kada ka manta, sunan tashar DHL Hausa News.